Daidai ne. Kasa zuwa kuwa.
Ba ƙara zagin sarki da biyu. Sati 2 za ka yi a nan.
Ta shiga jama'a mana shiru. Yanzu ga shi kin ja na shigo kurkuku ne an kwantar na fita ta ba. Mana shiru. Mana shiru na ce.
Waziri, yanzu haka za a yi wannan mulkin a ringa yanke hukunci a fada, kuna ji kuna gani ba wanda zai magana. Ku kun sani ni samun ku ne a gunnan tun iyaye da kakanni kuna wannan harka, amma an kasa yin magana. Yanzu haka za mu tafi wannan tafiyar.
Sai in sake kamar kalmar da zan sake faɗe wata daban. Na ce ai sarki ina yin mulki ko ba shi ne ba mulkin da yake yi, sai dai mu saurari abin da Allah ya yi, ko ba haka ba? Yin Allah kuma ya fi na mutum. Ni abin da na faɗa ke. Kuma ga waɗanda sun da
Saboda kai yaro ne tun zamanin kakanka, babanka zai faɗi wannan, zai faɗi gaskiya ko kuma kai.
Haka abin yake?
Ɗaure shi.
To.
Dole sai dai mu zo.
To yanzu wannan maganar da aka yi, mu binne ta a nan mu kashe ta, da Allah kan maganar nan ta yi gaba.
Ba inda za ka.
Damus, tunda kun kasa nemo min mijin da zan aura, to da kanku nake so ku zaɓa min ɗaya daga cikin.
Zuma ga zaƙi ga harbi. Zan ke daɗe, kin san ni sarkin yaƙi ne. Dabarun yaƙin gidan nan a hannuna yake. Saboda haka ban dace da aure ba. Idan kuma na aure ki zan ƙara tsufa. Wanda ya dace ya aure ki a ganina in gado.
Haba Damtos, wannan wani irin magana kake? Ni ai sadauki ne, sarkin yaƙi. Mu kuma sadaukai ba a san su da aure ba. Sai dai yaƙi, sai dai rangus gashi nan.
Wane ne aure sarauniya? A'a, ba zan iya ba.
Ku rufe min baki! Matsoratan banza, matsoratan wofi. Ku cancanta ku zama jarumai ba. Ya zama wajibi ɗaya daga cikin ku ta sadaukar min da mijinta na aura, domin lokacin ibadunmu ya kusa.
Ya shugabata, ni na sadaukar miki da mijina. Tagumin me kake yi? Ni da nake ganin na nema maka babban rabo a matsayina na matarka.
Ina yin tagumin farin ciki ne da sama min rabo da kika yi. Amma baƙin ciki na da takaici na ɗaya da damuwa da zan shiga kasancewa babu ki.
Ai ba mu rabu ba, za mu haɗu a can. Yanzu ma kai ake jira, za a maka wankan tijara. Tashi mu je.
Ka lura fa da wannan yaron ɗansa gidan sarki? San ba irin mu bane bawa da ni. Ka duba irin gaɓoɓinsa da dirinsa, ba irin namu bane ba wada.
Magana ka gaskiya ne. Kwata-kwata surar jama'a ba irin jama'ar mu bace. Me yasa, me ya faru ne haka?
To koma dai menene, ya zama dole mu gaya wa sarki domin ya san irin matakin da zai ɗauka akan haka.
Lallai wannan magana gaskiya ce. In haka ne ko, wannan gagarumin abin kunya ne kuma abin tsoro ne ga masarautar mu.
Menene yake faruwa na ganka cikin uzuri haka?
Yanzu nan na samu labarin cewa Gimbiya za ta je lambun sarki shaƙatawa. Ka gani, yanzu ne ya kamata mu samu damar da za mu iya ganin ta.
Kai dai san mu baka gajiya da irin shiririta irin taka.
Shiririta?
To, ka rabu da ita kawai. Ka san bakin rijiya ba wajen wasan makaho.
Na san da haka, amma kai ka san cewa da wuyan biri ake ɗaure su aku. Kaga, a duk garin nan bana da wani aminin da ya wuce kai. Ina son ka nuna man cewa ni aminin ka ne na gaskiya na hakika. Ina son ka zo ka bi ni ka raka na je na Gimbiya.
Akwai magana a baki.
Allah ya ƙara maki lafiya, babu wata magana.
Kada ka ɓoye min, ka faɗa min abin da yake cikin ranka. Domin ni da kai duk ɗaya ne a wurin Allah. Babu wanda ya fi wani, sai wanda ya fi jin tsoronsa.
Gaskiya ne, Gimbiya. Ka gaya mata.
Allah ya ƙara maki nasara, ba mu da wata magana.
Shi kenan, na bar ku lafiya.